Daga June zuwa wannan shekarar da muke ciki a yau wanda ya shafi Murtala Sule Garo. Case ɗin da ya shafe shi wanda kotu ta taɓa wa wanke shi a wancan lokutan shine case wanda aka yi ruling tun 30 ga watan June 2025.
To yanzu kenan wannan labarin da ake bazawa sabo ne ko kuma tsohon labari ne?
Wannan sai dai ya zama tsohon labari ne wanda ya shekara da yin wannan abu, tun da muna karanta maka, muna gaya maka tun 30 ga watan June 2025. Amma banda wannan babu wani abin da aka zo aka sake yi wanda za a ce ko an wanke wane ko an yi kaza ko makamancin haka.
To yanzu kamar wanda hali ake ciki akan sabuwar shari'ar da ake yi, ko kuma ita ce wannan aka wanke shi?
To kamar yadda nake gaya maka, tun kafin in zo ofis a 30 ga watan June akwai babbar kotu ta jiha ta ce ba a gabatar da cikakkun shaidu against him ba, wanda a wannan lokacin kotu ta yi ruling ya zamanto cewa kamar ta sake shi kenan, wanda kuma a lokacin ita kuma gwamnatin jihar Kano ta yi appeal 2025 tun kafin in shigo ofis a matsayina na kwamishinan shari'a kenan. Wannan position din shine ake ciki har yanzu, babu wani sabon abu ko sabon fact da ya zo ya yi emerging a wannan lokacin a yanzu.
To wancan case ɗin ne da aka rufe shi aka ƙara ɗaukaka ƙara, koko wani sabon case ɗin ne aka ƙara buɗe shi yanzu?
To ai kaga kamar yadda nake gaya maka shine a wancan lokacin da aka gurfanar sai ya zamanto cewa kamar kotu ta wanke shi. To kaga ba za ka sake ɗauko wani abu ka ce kuma akwai wani sabon case ba, ka gane, sai dai a wancan lokacin kuma an yi appeal, amma appeal ɗin yana nan kuma yana pending, shine kaɗai iya abin da ake ciki.
To me za ka ce wa al'ummar jihar Kano game da wannan labari da ake ta yaɗawa?
To kamar yadda muke ƙara faɗa, mutane ana faɗar abu ne a matsayin cewa kamar an yi shi yanzu. Ba abu ne da yake a yanzu ba, abu ne aka yi shi tun 30 ga watan June 2025, ba a wannan lokacin ba, tun ma kafin in zo ofis kenan a matsayina na kwamishinan shari'a a jihar Kano. Yauwa, ba ma son mutane su dinga yada abubuwan da suke nuna cewa kamar yau, don yadda nake ganin report din a media nunawa suke kamar yau yau wata kotu ta yi hukunci ta ce kaza, ta ce kaza, ta ce kaza. In za a dinga fito da information, a dinga fito da shi accurately yadda yake a ka'ida, ba tare da an yi diverting din hankalin mutane zuwa kan wani abu daban ba.